Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani da Jahilin Malami. Hello. A dalilin da yasa ake kira na Jahilin Malami shine, idan ban manta ba, farko a bidiyo na na farko da na fara comedy da shi a ina kenan, shine ne wani bidiyo wanda ake ce ma, na manta sunan ya shige mun saboda abubuwan sun yi yawa sosai. Akwai wani wanda ya zo neman fatawa a guri na ya kashe mutum, ni kuma na fito a malami, sai na bashi fatawa akan cewa to sai ya kawo kuɗi, in ya kawo kuɗi na wasu abubuwa za a yafe mishi. So ire-iren bidiyon haka yana nuna cewa ni malami ne, amma kuma a cikin fatawata akwai jahilci a ciki, bana ba da fatawa direct kamar yadda ya zo a littattafai. Eh, wato ni dai asali na ɗan kasuwa ne. Na fara kasuwancin turare. A ko in ce farko na ni bakanike ne, bakaniken mota. Dan na kai shekara 12 ina kanikancin mota. A garejin da nake kanikanci akwai wani abokina da ake ce masa Hassan. A nan na koyi sana'ar turare a hannun shi, tun ana sayar da turare a kwalba fiya-fiya ₦10, ₦20. Na fara koyon sana'ar turare a gurin shi. Daga nan na ga sana'ar turaren kamar ta fiye min kanikancin ma. Ni dama a kanikanci na da nake yi, ina yi ne kawai na ni bana son wahala, ina son hutu. Akwai lokutan da da dama idan zan zo gareji, in na leƙa na ga ana aiki ma komawa nake, da in je in kalli aiki in koya in sha rana, gara in dawo gobe a min duka. To da haka na balle na bar gareji na koma sana'ar turare. Ikon Allah har na buɗe shago a kasuwar Anguwan Shanu, ina kasuwancin turare na. Daga baya na ƙara samun wata canji, na fara sayar da kayan wato kwalliya, cosmetics kenan na mata. Daga nan kuma na balle na koma gwanjo, na buɗe shagon gwanjo. Daga gwanjo shi ma na balle na koma shagon drinks. Ƙarshe shagon drinks ɗin ma da na ga an samun ido al'umma ana cewa na cika fita yawo, kuma alhalin shooting nake zuwa, bana wancan gari, bana wancan anguwa da sauransu. Sai na ga to bari kawai in fita ma gabaki ɗaya in bar shagon in koma harkar gabaki ɗaya. Sai na bar maƙanina shagon na koma wato a in ce Arewa Comedians, wato Magadishu kenan, inda muke shirye-shiryenmu na comedy. Eh to waɗanda ne suka fi burge ni suna da matuƙar yawa, sai dai in ɗan cafko guda ɗaya daga ciki wanda duniya ta fi sanin shi, shine wato Tabarmaci, wanda Babula yake zuwa ke tambaya na ya ce min, "Malam, wannan nama ne?" Ya ga ina gasa naman tsire nake, kilishi nake gasawa, ina shan rana kuma. Shine ya zo ya tambaye ni ya ce, "Malam, wannan nama ne?" Nace mai, "A'a, tabarma ce." Wannan ma yana matuƙar birge ni, kuma na ji daɗin wannan bidiyo sosai, wanda ya ƙara ɗaga daraja ta darajar shi a idon duniya gabaki ɗaya, da sauran kuma wa'inda na yi wa'inda ba sa ƙirguwa ba sa misaltuwa, da kuma irin fina-finai da kuma ire-iren fina-finan da na fito ba a comedy kaɗai ba. Na fito a fina-finai da yawa. Eh to na fuskanci ƙalubale da yawa a harkar shirya fina-finai, wanda barin ɓangaren fina-finan ne gabaki ɗaya muka koma ɓangaren comedy, ni da wato abokina Babulaye kenan, kafin mu zo mu haɗu da sauran. Wato a lokutan da muke tare da 'yan fim, wato su Adam A. Zango kenan, asali na yaron Adamu Zango ne, tun muna zaune a Murtala Square da sauran 'yan uwa gabaki ɗaya da abokanai na, muna gurin muna zama, idan za a tafi shooting mu tafi, idan za a je ina ne mu je da sauransu. Wasu lokutan ma wasu muƙarrabai da dama suka mana wulaƙanci, a hana mu shiga wasu guri da za a je, kuma sun san cewa muna tare ne saboda sun ga mu ba komai ba ne a daidai wannan lokuta. Bayan komawar Adam A. Zango Kano kenan, lokacin da ya bar Kaduna, mu kuma muka balle muka fara comedy da ni da abokina Babulaye, wanda ba mu sare ba, muka ci gaba da yin hakan. Ba mu yi give up akan cewa ba za mu cimma nasara ba, ba za mu kai labari ba. Allah da ikon shi gashi yanzu mun samu nasara, wato mun samu kuma wato karɓuwa a idon duniya da dukkanin wato mutanen da suke duniya dai gabaki ɗaya. Alhamdulillah, muna ƙara godiya a gare su kuma dukkanin masoyanmu na kusa da na nesa, na waje da na ciki. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Alaƙa ta da Ɗan Sholi, a Ɗan Sholi abokina ne kuma abokin sana'ata ne. Sa'an nan yana ɗaya daga cikin comedians wanda muke comedy tare da shi. Da shi da Haske da Babulaye zan ce, da kuma sauran waɗanda sunansu bai shigo bakina yanzu ba. Muna comedy tare sosai, wanda Ɗan Sholi mun yi wani comedy da shi wanda shi ma duniya ta gan shi, Kuma mun samu karɓuwa a wannan comedy da shi wanda muka yi na dabino kenan, wanda yake zuwa yake tambaya na yake ce min, "Malam, wannan dabino ne?" Nake ce mai, "A'a, duwatsu ne." Idan kun bi channels ɗinmu za ku ga wa'innan bidiyon da nake lissafa muku. Eh to, alhamdulillah, duk da dai mu ba mun yi wani nisa ba ne, kuma mun yi nisa, zan ce mun yi nisa, ba mu yi nisa ba. Mu a ganin mu har yanzu ba mu kai ko ina ba tukunna. Amma kuma muna mamaki ta yadda idan muka shiga ƙasashe da dama ko garuruka da dama, al'umma suke tarban mu, suke taran mu, suke nuna mana sani fiye da yadda aka san mu a gidanmu ma. So mun gode ma Allah, ba komai ya kai mu wannan lokaci ba, jajircewa ce. Ina ƙara baku shawara masu biyowa a baya, masu harkar wato comedy da shirin fina-finai da waƙoƙi da dukkanin wata nau'i na sana'a ma, sai ka jajirce, sai ka ɗaura ƙafa, ka yi kamar ba ka yi, ka daure, ka ci gaba da yi, kar ka sare, kar ka nuna cewa ba za ka kai labari ba. Wataran sai labari, za ka yi mamaki inda Allah zai kai ka. Eh, gaskiya idan na ce zan faɗa iya adadin su zan iya yin ƙarya saboda suna da matuƙar yawa. Ni kaina ban san iya yawansu ba. Da nawa da waɗanda na yi wa mutane. Ƙalubale ana nan ana fuskantar shi, kuma mun fuskanci ƙalubale iri-iri ta ɓangaren mata, wanda inda za mu bar mata su riƙa zuwa gurinmu daga ƙasashe, garuruwa, to ina ga ba mu san inda za mu aje su ba. Saboda duk inda muka je, musamman Nijar, Libya da sauransu haka, mun je irin wannan ƙasashen, mata da dama sun so su biyo mu Najeriya saboda zo mu sa su a wannan harka. So mu yi hakan ba saboda kare mutuncinmu. Ta ya za ka ɗauko 'yar mutane ko ka ɗauko mace, ina za ka aje ta? Wane gurin kwana za ka ba ta? Akwai matsala irin wannan a tafiya. Sannan wanda waɗanda suke garuruwa daban-daban irin su Kano, Jos, Bauchi, Jigawa da sauran garuruka da suke cikin wato ƙasarmu Najeriya, su ma duk muna fuskantar wa'innan ƙalubale na mata wa'inda suna yawan ƙorafi akan ba ma gayyatar su inda muke, kuma in sun ce mana za mu zo mukan hana su, ba ma bari su zo, sai dai mu bar wasu ƙalilan su zo, wa'inda idan sun zo muka yi aiki da su, wa'inda idan sun zo muka yi aiki da su, mukan ba su guri da ya dace na kwana wanda za su je su kwana su kaɗai ba tare da mu ba, su gama ayyukan da za mu yi, su iya kwanakin da za su yi, su tafi su koma a gidajensu. Soyayya kai, ina soyayya da, amma yanzu bana soyayya saboda ba soyayya bace a gabana. Abin da yake gabana ban ida ƙarasa shi ba tukunna. Wato harkar da ke gabana ta fi ƙarfin soyayya ba. Ina ga ba lokaci. Zan yi aure mana. Ana aure ko ba soyayya, ai ba sai soyayya ta ta baya zan iya tattaro ta gabaki ɗaya lokacin da na tashi yin aure sai in yi auren. Dan yanzu in na ce zan yi aure to akwai matsala. Waɗanda suke so mu aure su suna da matuƙar yawa. Akwai wanda in suka ji labarin auren ma za a iya samun matsala. To ko da za mu yi auren sai dai a ɓoye a ɓoye nake gani, sai dai a ga poster da wato sai dai a ga poster da kuma gurin biki. Eh to, sa jan hula ta faro ne ko in ce ta samu asali ne daga fara barkwanci na lokacin baya zuwa yanzu, wanda jar hulan ita take ƙara janyo mana kuma wato a nasara da yawa da muka samu, wanda idan muka ɗora ta muka fara aiki, wasu takan ba su dariya, wasu takan burge su, wasu kuma takan sa su ƙara gane kai mai shirin ba su dariya ne. Eh to, wa'innan mu ba ma bidiyoyin iskanci saboda ba mu aikata iskancin ba. Sai dai ka ce muna bidiyoyin da za a yi kamar za a yi iskancin amma ba iskancin ake yi ba. Sannan kuma ba ma ɓata wato tarbiyya. Duk wanda ka ga an ce an ɓata mai tarbiyya, dama can tarbiyyar shi a ɓace take. Babu wanda ya isa ya lalata ma tarbiyya sai idan ka ga dama. Sa'annan kuma mu a ƙarshen bidiyoyinmu, ko in ce a farkon bidiyoyinmu, mukan sa idan wasu muka yi wasu bidiyoyin mukan sa idan baka kai shekara 18 ba, ba za kar ka kalla tare da yaranka. Saboda akwai abubuwa da yawa waɗanda za ka ga ƙila Hausa ce wanda wasu ba za su gane ya take ba, amma za su yi tunanin kamar iskanci ce, kuma ba iskanci ba ne. Sai daga ƙarshe za ka gane cewa ga inda maganar ta dosa. Burina a rayuwa shine kawai in zama celebrity, international celebrity. Celebrity shine wato wanda ya ɗaukaka. Ina yi ma masoyanmu wato albishir da Su tare mu a shekara ta 2021 ko? Su tare mu a shekara ta 2021 domin samun sababbin shirye-shiryenmu waɗanda suka fi na 2020, wato inganci da daɗi da kuma ma'ana. Sai kun bi channel ɗinmu, kun yi subscribing, kun danna ƙararrawa, wato za ku samu waɗannan shirye-shiryen da nake gaya muku, kamar channel ɗin wato Ɗan Sholi da kuma Jahilin Malami Comedy da dukkanin sauran channels kamar su Arewa TV, su Haske Comedian da sauransu. Za ku iya samun shirye-shiryenmu gabaki ɗaya a ciki, ƙayatattu, ingantattu, masu sa nishaɗi kuma. A jama'a, anan nake muku sallama da fatan alkhairi ga dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa na faɗin dukkanin duniya gabaki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. A ci gaba da kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube da Facebook da Instagram da ma dukkanin wani sashi da muke nuna shirye-shiryenmu. Mun gode. Hello.